Babban dalilin da ya sa kaga na saki waɗannan bidiyo ɗin, na saka ne domin in tura musu saƙo na cewar dukkan makirce-makircen da suke shiryawa a jihar Kano akan Alasan Ado, na sani kuma Allah ya warware su, kuma babu wani makirci da za su sake shiryawa ya tasiri a kaina. Wata ɗaya, biyu, uku masu zuwa a jihar Kano dai mutum bai dawo jam'iyyar APC ba, to mu jam'iyyar mu ta cika. Babu guri, sai dai mutum ya kama gabansa, sauran magana kuma mu haɗa a akwatu. Maganar wani ya fita daga jam'iyya ya koma wata abu ne da yanzu ya zama kamar abin ado. Kuma wani mutum a ce an zaɓe shi ƙarƙashin wata jam'iyya ya wanke riga da hularsa ya ce ya koma wata jam'iyya bai zama abin damuwa ba, domin na farko dai tsarin mulki ya ba da damar a haka. Sannan idan ka duba za ka ga yawancin 'yan siyasa da suke shigo wannan jam'iyyar tamu mai mulkin Najeriya a yau, za ka ga kai tsaye abin yana da nasaba da sun gamsu ne, sun gamsu 100% cewar tsare-tsaren gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun zo daidai da abin da za a yi don a taimaki talakan Najeriya. Tsare-tsaren mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu musamman na tattalin arziki da kuma yadda yake sakin haƙoƙi haƙƙin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. Domin a matsayinsa na shugaban ƙasa shine shugaban ƙasan da ya jagoranci yunƙurin tabbatar da duk wani kaso na tattalin arziki ya je wa kowane ɓangare na gwamnatin nan guda uku.
Amma ba kwa jin tsoron cewar kar jam'iyyar kuma ta cika ta batse har kuma ta zo ta fashe?
To dama ai an ce shi mai maɗi shi ne yake talla. Mai zuma ko yana zaune za a zo a saya. Kuma ni a iya fahimta ta da siyasar Najeriya, tunda musulmi ne ni, na yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kuma na yarda mulki Allah ne ke ba da shi, ba wani ne yake ba wani mulki ba. Ni ina ganin dan wani ya shigo jam'iyya ba zai hana rabon wani ba. Kuma idan kowa ma ya shigo jam'iyyar APC misali, matuƙar idan magana ake ta buƙata, kowa da bukatarsa, to Allah shi ya san yadda zai biya bukatun kowa. Ba na tsammanin jam'iyyar APC ta yi matsin da za a ce wai dan an shigo kowa ya shigo cikinta za ta batse ko ta fashe ko ta zama fitina. Ana samun fitina ne ko rashin nasara a jam'iyya idan tsarinta na shugabanci ba zai iya ɗaukar expectations na 'yan jam'iyya ɗin ba.
Amma wasu suna cewar 'yan majalisar nan da gwamnonin nan kuɗaɗe ake ba su suke dawowa. Akwai rahoton da ana magana duk ɗan majalisa biliyan 2, duk gwamna biliyan 200 da wani abu.
To ka san wannan bayanai ne da suke fitowa daga bakunan ku masu neman zance, tunda ku ne 'yan jarida, ku ne bakin duniya. Ni a matsayina na ɗan majalisa ban taɓa ji ko na samu labarin wani ɗan majalisa dan zai dawo jam'iyya an yi mai maganar za a bashi kuɗi, ko wani gwamna zan da ya dawo jam'iyya an yi maganar za a bashi kuɗi ba. Ni dai na gamsu da yawan masu dawowa jam'iyyar APC suna dawowa ne domin sun yarda babu wata jam'iyya da za ta kai 'yan Najeriya gaci a yau sai jam'iyyar APC.
Na maganar gwamnan Kano da kuma mai gidansa, su yaushe za su dawo?
To wannan shi ma abu ne wanda yake a duhu, domin mun ji daga maganganun da muka ji kwanan nan shi jagoran tafiyar tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ji irin abubuwan da ya faɗa. Kuma abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kamar jirwaye mai kaman wanka. So mu za mu zuba ido idan mai aka ce idan sun yi wa kansu hukunci, sun wa kansu karatun tanutsu, sun yarda su shigo jam'iyyar da take mulkin Najeriya kuma 'yan Najeriya suka karɓe ta a matsayin ita ce ansa. Fine, ba mu da wata matsala da za mu ce muna da ita don za su shigo jam'iyya. In kuma sun sake shawara suna ganin kamar ba za su shigo ba, za su iya ci gaba da zama a ƙarƙashin jam'iyya, to mu a gare mu komai dai daga Allah zai zo, kuma ba zai rage ƙarfin jam'iyyar APC daga jihar Kano ba. Amma maganar za su dawo ko ba za su dawo ba, wannan abu ne kawai da muke ji a shanun tashi. Ba mu da wani garanti a kansa. Shugabanninmu na APC ba su gaya mana wannan ba, su kuma da suke magana da mutanensu a ƙasa har ya zuwa yau gwamnatin NNPP ta jihar Kano ba su yi wani bayani da ya tabbatar da cewar sun shirya za su dawo jam'iyyar APC ba. Kuma gashi guri na kurewa. Ni ina so in tabbatar maka ma daga inda muka yi wata 1, 2, 3 masu zuwa a jihar Kano dai mutum bai dawo jam'iyyar APC ba, to mu jam'iyyar mu ta cika. Babu guri, sai dai mutum ya kama gabansa, sauran magana kuma mu haɗa a akwatu.
Ka zo London ka yi ka sassaki wasu bidiyo da hotuna da suka ja hankalin mutane a kafafen sada zumunta, ana ta magana akai, kuma sai ga ka kwatsam kana cewa wai kamar ko martani ne kamar wadda makiya da sauransu da masoya.
To wannan magana haka take. Wani lokacin kasan siyasar mu a Kano siyasa ce wadda ta gaji irin waɗannan gutsuru-tsoma ɗin. So abin da yake bani damuwa shine mutanen jam'iyyar NPP a jihar Kano tun daga manyan su har ƙananan su Nema suke su mai da rigima da Alasan Ado ta koma personal, ma'ana kamar wata rigima ce ta ƙashin kai, ba rigima ce muke yi ko jayayya ta hamayyar siyasa ba. In ba haka ba, hukunce-hukuncen da kotu suka yi a baya, wani wurin ma har aka yi wa gwamnatinsu da gwamnansu tara cewar su biya tara domin sun ɓata sunana. Wani wurin aka ba su hukuncin cewar abin da suka yi ba daidai ba ne, ya saba da haƙƙin bil'adama, sun kuma ci amanar ofishin ma da suke riƙe da shi. Amma duk waɗannan bai isa hujja a wurinsu su bar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada su zauna lafiya ba. Babban dalilin da ya sa kaga na saki waɗannan bidiyo ɗin, na saka ne domin in tura musu saƙo na cewar dukkan makirce-makircen da suke shiryawa a jihar Kano akan Alasan Ado, na sani kuma Allah ya warware su, kuma babu wani makirci da za su sake shiryawa ya tasiri a kaina. Wataƙila a bidiyon ma da na faɗa maka ban buɗe na bayani akai, ban buɗe da yawa ba, amma yau ina so kai in gaya maka Naziru, abin da ya ƙona min rai shine sati biyun nan da suka wuce kawai sai na ji gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wannan gwamnan da yake kan kujera yanzu ya haɗa baki da waɗansu lauyoyi wadda su ma masu ra'ayi ne na siyasa, suka haɗa baki da Attorney General na jihar Kano, suka ɗauki biro da takarda suka rubuta bayanai na ƙara da ƙorafi, sabon ƙorafi a kaina, suka dinga rabawa cibiyoyin hukumomin ƙasashen waje, ma'ana irin embassies, duk wata foreign embassy da take Najeriya, suka dinga rubuta musu takardu na ƙorafi a kaina cewar wayannan jami'ai ko kuma hukumomin ƙasashen duniya da suke Najeriya su hana min biza ta fita waje. Bai kamata a bani biza in fita waje ba, sannan kuma kada su bani dama in fita ƙasashen waje ko da ziyarar aiki ko kuma ziyarar hutu.
To kamar wannan ne yasa kenan kake aika sako cewar wannan gashi kuma yanzu an baka visa ka zo London.
To wannan shine babban dalilin da yasa ni kuma nace to bari in an sa musu ta wannan hanyar. Wataƙila idan suna ganin abin da suka yi yayi tasiri, sun rubuta wa hukumomin ƙasashen duniya da suke Najeriya cewar kada su bawa Alasan da Ado dama ya fita ƙasashen waje ko aiki ko kada a bashi biza. To na tura musu ne su gane wa idon su cewar Allah ba azzalimi ba ne, kuma hukumomin jami'an ƙasashen duniya da suke Najeriya su ba mahaukata ba ne, domin sun san abin da ake kira zargi kuma sun san abin da ake kira a kama mutum da laifi. Saboda haka wannan ce ta sa na ce to bari mu maida musu da wannan martanin cikin ruwan sanyi. Yasa kaga nake yin wani abu tamkar kamar drama, ina gaya musu to ga Alasan a London, a ga Alasan a hotel, kuma nake wa Allah godiya. Kuma kada ka manta, ai a rayuwa ma Allah subhanahu wataala cewa yayi in yi maka ni'ima ka gode masa.
Duk sanda aka ce aka ambaci sunan Honorable Alhassan Doguwa, sai mutane su dinga tunanin akwai wanda za su kalle shi a matsayin abu kaza, wasu a matsayin abu kaza. Ya kake ji cewa duk sanda aka ambaci sunanka mutane su baka fassara daban-daban?
To ai dama wannan ita ce siyasar. Ai daga lokacin da ya zama na duk inda aka neme ka a same ka, ko tunanin mutane kullum ya faɗa kanka, ai daga nan baka cika ɗan siyasa ba. Ni a iya fahimta ta, wannan ita ce ƙwarewa, wannan ita ce gogewa. Ranar da duk ake zaton ka a yamma sai a ji ka a gabar, ranar da duk ake zaton ka a gabar sai a ji ka a yamma, wanda yake tunanin ka a kudu ya same ka a arewa. Wannan ita ce siyasa, kuma ita ce gogewa a wurin ɗan siyasar da ya samu kansa a irin siyasar da ake a jihar Kano. Kuma ina so in tabbatar maka, ya zama na ɗan siyasa ya sami irin wannan fassarar a gurin mutanensa, to ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma ba kowa ne zai sami irin wannan damar ba. Daga lokacin da aka ce gwaram ga Alasan Ado, shikenan wani ya tunanin daidai, wani kuma ya tunanin ba daidai ba. So daga lokacin da aka ce an yi maganar ka a siyasance, kowa ya tafi bai ɗaya a kanka, to ai ka gama siyasa kuma.